To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Kasuwanci a Yau. Shirin da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma muke watsa shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lamba 142 ko kuma 414. Tare da ni Umar Muhammad Gombe, wanda kuma wannan shiri na Kasuwanci a Yau, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke zuwa muku da batutuwa daban-daban da suka shafi harkokin tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci, noma, kiwo da ma sana'o'i, ƙananan sana'o'i da manya da makamantansu. To kamar kullum muna tare da bakonmu na musamman domin tattaunawa akan maudu'i da ya shafi kasuwanci a cikin wannan wata na Ramadan da ma sauran batutuwa. Amma kafin in bayyana muku bakon, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mun in bayyana bakon, kana kuma mu tsunduma a kai tsaye cikin wato shirin Ku Dakace Mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin mu tafi hutun na bayyana muku maudu'in da za mu tattauna a yau, wato yanayin kasuwanci a cikin watan Ramadan da kuma sauran batutuwa da ke tattare da wannan. Tare da matashin ɗan kasuwa wanda kuma ba bako ba ne ba a cikin wannan shiri, yakan shigo domin tattaunawa akan waɗansu maudu'ai na kasuwanci, wato Alhaji Bashir Sani Malumfashi. Alhaji Bashir Sani Malumfashi, barka da shigowa cikin wannan shirin.
A barka dai Malam Umar.
To madalla.
Ya sani.
To masha Allah, barka da zuwa.
Yawa sani.
Ya azumi?
Alhamdulillah.
To madalla.
To masha.
To wannan maudu'i namu dama yana ɗauke da maganar kasuwanci a wannan wata mai alfarma na Ramadan, wanda dole akwai batutuwa ko abubuwa da ke canzawa a lokacin da azumi ya shigo.
Na'am.
To ba mu sani ba ko akwai shimfiɗar da za ka fara yi mana da yanayin bambancin kasuwanci a Ramadan da lokacin da ba Ramadan ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Yanayin kasuwanci tabbas yakan canza a lokacin Ramadan.
No.
Saboda shi daman kasuwanci wani dandazon mutane ne waɗanda suke zuwa don biyan buƙatocinsu a kasuwa.
Mm. Haka.
So kuma in ka duba yanayin al'adar mutane, za ka ga kamar a shekara akwai season season, wani lokaci lokaci da mutane sukan yi bukukuwa, ƙila na addini ne ko na al'ada ko na yau da gobe makamantansu.
Haka. Mm. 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 Haka.
To shi kaga azumi yana ɗaya daga cikin wata mai mahimmanci ga musulmi.
Haka ne.
So saboda haka musulmai sukan mai tanadi tsawon lokaci.
Mm. Haka ne.
So ta dalilin haka za ka ga mutane, yanayin da ka shiga kasuwa ma za ka ga cewa al'amura sun canza.
Mm. Haka ne ƙwarai.
Duk da akwai keɓantattun abubuwa a kasuwa waɗanda kusan su ne za ka ga mutane sun fi mai da hankali a kansu. So amma kuma saboda ita daman kasuwa guri ne da in dai mutane za su shigo, to kuma wani abun ma ƙila ba don shi ka zo ba, amma kuma za ka wannan ɗin shi sai ka yi sha'awar shi.
Eh. Mm. Eh, sai ka yi sha'awarsa ka ga eh.
To yasa ita kasuwa ko da yaushe da 'yan kasuwa suke so kasuwa dai ta cika.
Mm.
Yasa za ka ga 'yan kasuwa su da yawa za ka ga sun fi son kasuwa ta cuɗe ta cika.
Mm. Mm.
Sun san wannan yanayin ke sa wani ma ya hango ka ba dan kai ya zo ba, ya zo sayan wani abu amma ya ganka.
Allah sarki. Eh, na'am.
Yasa za ka kama a ce yau kasuwa ta cushe, gwamnati ta ga cewa kai akwai buƙata a faɗaɗa kasuwa ko a kai ta wani guri, sai ka ga 'yan kasuwa ba su son haka.
Mm.
Saboda a ɗabi'a ta ɗan kasuwa, duk inda kasuwa take wara-wara, to har su ma mutane ba su cika sha'awar su je gurin ba, za su sa a ransu ba za su iya samun abin da za su so ba.
Oh, ta ah. Eh, inda suke so eh.
Amma in aka ce yau kasuwa a cakuɗe take, to kowa zai sa ran cewa in ya je zai samu abin da yake so.
Oh, to. To wannan watakila yanayin Turawa ne da shi Bature kullum bai cika son cunkoso ba, sai ya ce crowd nan jama'a sun yi yawa sai ya kauce.
Eh, eh,
Amma dai asalin kasuwancin mutanenmu na Afirka an fi son wannan cakuduwa ɗin.
eh, yauwa, yauwa, eh haka ne. So ta dalilin haka za ka ga yanayin azumin yakan canza kasuwa ga baki ɗayanta.
Mm.
Kamar yadda na fara ma magana shine akwai keɓantattun abubuwa kamar abin da ya shahi na sutura.
Mm. Mm.
Da kamar irin mu ɓangaren kayan mu, duk da dai ya shiga layin sutura, irin kayan ɗinki haka. So kuma akwai ɓangaren kayan kwalliya na mata da ƙananan kaya na yara, duk dai layin sutura ɗin ne.
Eh, haka. Eh.
Waɗanda kamar yanzu su kuma sun fi tasiri, kamar irin yanzu da azumin ya fara zuwa ƙarshe, kaga kowa yana tunanin sallah.
Masalla, eh.
So kuma sannan can baya farkon azumin akwai harkar cefane, saboda za ka ga baki ɗaya yanayin cimaka ma ya canza.
Haka ne sosai.
So da yawa za ka ga abubuwan da ba a damu da su ba kafin Ramadan ɗin, to in Ramadan ɗin ya zo za ka ga mutane suna wannan ɗin shi.
Eh, yanzu ana damuwa da su, eh, haka ne, haka ne sosai.
To shi ke sa ka ga kasuwa ga baki ɗaya al'amura sun canza na kasuwa.
To, to, to a matsayinka na musulmi kuma ɗan arewa, akwai wani sauyi da za a ce azumi wajen tashi asuba, sahur da maganar tafsiri? Wasu masallatan za ka ga ana tafsiri ƙarfe 10, waɗansu bayan azahar, waɗansu bayan la'asar, waɗansu bayan isha.
Mm. Eh,
To ga sunan dai lokuta daban-daban, kuma ga yanayin ƙarancin barci da salloli cikin dare.
eh.
Wannan ana samun naƙasu ta fuskar buɗe shago da rufewa a wasu a saɓanin Ramadan wanda
Eh, to akan iya samun haka, amma dai ba kasafai ba.
Eh, eh, to
Saboda abin da ke faruwa abu ne na lokaci.
haka ne.
So tun da ka san lokaci ne, za ka iya ƙara ƙaimi akan wanda kake yi a da, kaga ka samu duka irin waɗannan, saboda ita ma kasuwa ana buƙata.
Mm.
Saboda kaga saboda Ramadan ɗin da yawa wasu sukan yi sammako su zo kasuwa, saboda wani bai so ya zo cikin rana, rana ta riga ta yi, ga azumi da waye, wani kan so ya sammako ya zo ya gama abin da yake ya koma gida.
Mm. Oho, to, to. Eh, haka ne. Eh. Ah, eh.
So kaga dole ake ƙoƙari a haɗa duka abubuwan ga baki ɗaya don ya zamanto cewa ka a rasa wani daga ciki.
Mm. Eh, na'am. Wato a wannan lokaci idan na fahimce ka ma karɓe-karɓe haka, wanda abin da ake cewa shifting a turanci, a kasuwancin nan yana da tasiri.
Eh, sosai kuwa.
Wannan ya fito watakila can anjima kuma wannan ya zo ya karɓe shi koko.
Eh, eh, haka, amma ana yin haka.
Eh,
So amma kamar tsarin irin kasuwancin mu irin na shago haka, za ka ga babban tsarin dai da aka fi akwai ƙila abin mataki mataki ne.
eh, to na'am, ba a cika. Eh, na'am.
Gwargwadon ƙarfin ɗan kasuwa haka, adadin yaran shi, to za ka ga akwai waɗanda su ne matakin farko, waɗanda su ne za su fito su share shago su yi 'yan kintse-kintse.
Mm, mm, mm,
Akwai waɗanda za su zo bayan su, sannan akwai wanda ƙila shi buƙatar shi ba ta ya ba wani kaya ba ne, sai dai ya ga yadda ake tafiyar da abubuwan.
mm.
To ka ga wannan shi ne.
Oh, to, to, eh.
Amma gaskiya ban tunanin akwai wanda kawai zai ce ƙila kai zuwa azahar ka tashi wannan ya zo, to ba a dai irin kasuwancin mu na shago haka da sauransu gaskiya ba a cika yi ba, eh.
Wani ya zo ya karɓa, eh, a dai irin wannan kasuwancin, eh, eh, babu wannan tsarin, eh, sai dai watakila a manyan kantuna na wadda ake cewa supermarket, supermarket, eh.
Yauwa, to kaga su waɗannan tsari ne na kamar kamfani, kaga shi kamfani yana da nashi tsarin a ilmance da sauransu.
Mm, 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 na'am.
Yauwa, shi ne bambancin.
To, Alhaji Bashir, wani irin abu ne yanzu kayan kasuwa da ya fi shiga, don kayi lissafin cewa akwai abubuwan da aka fi mai da hankali a kansu a Ramadan, akwai waɗanda kuma sai dai in dalili ya shigo da kwastoma ya ga wani abu.
Mm, mm,
Menene za a iya cewa kayan abinci ne za a iya cewa ya fi shiga, ko ɓangaren kayan marmari ko sutura, ko daga wanne sai wanne a yadda kai ka karanta lamarin?
mm. To, to gaskiyan magana na farko dai daman kayan abinci shine, ko ba gaskiya ba.
Eh, na. Eh, eh.
Kuma kayan abinci kaga kayan marmari sun shiga daga ciki. Saboda misali yauwa nau'in harkar buɗe baki haka da sauransu.
Lallai sun shiga ciki ƙwarai, eh. Eh, sosai, sosai.
Sannan kuma he sutura.
Na.
Saboda za ka ga ai abinci ne ake fara gabatarwa kafin komi.
Eh, ƙwarai kuwa, eh, bukukuwan sallah kuma da za a.
Yauwa. Yauwa, eh, mm,
To yaya ɓangaren, duk da dai ka sa ɓangaren ku na kayan ɗinki ya shiga cikin sutura, ya yanayin kasuwar take?
mm, mm. Eh, to dama ita sana'ar mu ta kayan ɗinki yanzu ne ƙololuwarta.
Na'am.
Saboda yanzu ne ka san da yawa gwargwado za ka ga mutum ko da marasa galihu haka sosai, to ƙaranci dai akan samu suturar sallah.
Eh, eh.
Saboda a ɗabi'a sutura ita gwargwadon wadatar mutum gwargwadon suturar shi ko kuma ra'ayin yanda yake da ra'ayi akan sutura ɗin.
Mm. Eh, haka ne. Mm.
So amma za ka ga in dai in aka ce ma sallah ta zo, to kusan kowa a wannan lokacin yana da gurin a ce ya sabunta.
Mm. Ya ce ya sa sabon abu, eh.
At least wani ƙila ma daga shekara ya shekara, amma dai aƙalla dai za ka ga irin wannan yanayin, za ka ga kowa ko yaya yake dai gwargwadon ƙarfin mutum dai za ka ga kowa yana abin.
Mm, mm. Haka ne. Eh, eh, ya yi wa kansa ma da iyalansa duka.
Yauwa, to shine za ka ga mu kuma daman kasuwar mu daman ta teloli ce.
To kuma za ka ga abin nan yawa.
Kasuwar ta ƙaru,
To da kuma ɓangaren shi ma kasuwar mu ta hijabi, to ita ma za ka ga yanzu ne wannan ɗinta sosai, abubuwa sun riga kowa da sauransu.
Eh, haka ne sosai sosai kuwa. Eh, haka ne. To a wasu lokuta idan wannan azumi ya zo gab da farawa, wasu 'yan kasuwan ko ta ƙungiyoyi ko ta ɗaiɗaiku sukan ba da sanarwa su ce to yanzu saboda albarkacin wannan wata na Ramadana an rage farashi, ko kuma za a yi ƙoƙari a ga farashi bai riƙa hauhawa ba har kafin a gama Ramadan. Irin wannan abubuwan da muka sani a shekarun baya, yanzu da ake samun matsala ta sauye-sauyen dala, farashin dala, ana iya yin haka har yanzu ko kuwa dai akwai matsala?
Eh, ana iya yi mana. Ai dama abun shi yanayi ne na ƙarfin ɗan kasuwa.
Mm.
Ka gane?
Mm.
Ƙarfin ɗan kasuwa da sauransu. Saboda abin da ke faruwa, ai misali mutum zai iya yi ma watan wani tanadi wanda ƙila gurin shi ko sadaukarwa ce ko wani abu ya yi tanadi, ƙila ma zai iya sayo kaya, amma saboda wannan tanadin da ya ma Ramadan ɗin ya sai ƙasa da yadda ya sayo su.
Na'am. Mm. To.
To kaga wannan ƙarfin ɗan kasuwa ke haifar da wannan, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Wai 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 eh.
Amma ɗan kasuwan da yake ƙoƙarin tashi, shi kan shi ma jari bai ishe shi ba.
Eh. Shi ba ƙwarai kuwa.
To kaga irin wannan yana da wahala a gare shi.
Mm. Da kuma ba wata riba ce dama.
Yauwa, ba wani riba ce ba, amma wanda ya riga ya yi ƙarfi, so kaga shi wannan ba shine abin kallon shi ba.
Eh. Mm.
A wani abu ne wanda ya niyya, kila ya ware wasu kuɗi na musamman zai sa su a cikin wannan.
Mm.
Maimakon a ce kila ya je ya raba kuɗin, to sai ya jefi tsuntsu biyu da dutse guda ake cewa.
Mm. Biyu da eh, haka ne.
Ma'ana in yayi haka zai ɗaɗaɗa ma kwastomomi kuma zai ƙara jawo kwastomomin shi, sannan kuma gashi ya shigar da abin da yake so.
To, to.
Musamman ma manyan 'yan kasuwa, yanzu kana iya samun wani in cikin manyan 'yan kasuwa yana da tsayin kaya a sto sun daɗe, farashin su ma bai kai haka ba, kuma kila yanzu kasuwa bata mai da hankali a kansu ba, sai ya ce to bari ya amfani da wannan dama, yana iya zuwa ya kawo su a shago a ce a rage masu farashi ko makamancin haka.
To. Eh, farashin su bai ba irin eh, eh. Mm. Mm.
Su duka wani nau'i ne na dabarar kasuwanci da sauransu, amma mafi yawanci irin wannan yana da alaƙa da ƙarfin ɗan kasuwa gaskiya.
Mm. Mm. Eh, na'am.
Mm.
To kamar mu dawo ɓangaren da ya shafi wato kasuwancin matasa ɗin.
Mm.
Na yi mun fara magana da kai a wani lokaci akan yanayin yadda matasa ke ƙare aiki karatu. Wani ya gama makarantar sakandare, to a lokacin ya ji cewa watakila karatun ya ishe shi haka, yana neman ya shiga gwamnati. Wani kuma ya yi digiri na farko, wani ya yi na biyu, duk ana jiran gwamnati ta ba da aiki.
Mm. Mm.
Mu kutsa mu duba wannan ɓangare, me yake sa kake ganin kamar ka taɓa bayyana mana cewa kasuwanci tana da 'yanci saɓanin aikin gwamnati.
Mm. Gaskiya ne.
Me yasa mutane ne ba su fahimci wannan 'yancin da ke cikin kasuwanci da albarkar da ke ciki ba, ko wasu sana'o'i na hannu suke dogaro da sai gwamnati ta ba su aiki?
To alhamdulillah. Zan ɗan maida mu baya kaɗan.
To na.
In ka duba musamman a arewacin Najeriya,
Na.
in ban manta ba irin 90, irin wajen irin su 95, 96 ɗin nan.
Mm.
To irin wannan lokacin za ka ga ba a ba aikin gwamnati muhimmanci ba.
Oh.
Kuma a lokacin kasuwanci yana da rai daidai gwargwado. Sannan harkar noma, musamman mu yanzu a arewaci can, a lokacin harkar noma tana da tasiri.
Mm. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Saboda lokacin akwai abubuwan da na san ana noma irin su auduga.
Mm. Mm.
Dan ina da na san lokacin da mutum in yana da wata hidima ko ta aurarwa ko shi zai aure ko waye, to zai ce bari in shuka auduga.
To.
Saboda lokaci na yi zai sayi ko da a gonar shi yake so ya sayar, zai samu wanda zai zo har gona ya saya ya bashi kuɗin shi ya je ya hidimar shi.
Ah. To, to. To. To.
So kuma a daidai wannan lokacin in ka tuna shi aikin gwamnati a lokacin bai da tasiri sosai saboda yanayin albashin ma'aikatan.
Haka. Mm.
Kuma sannan in ka duba irin wannan gwamnatocin da suka wuce, a daidai wannan lokacin ma akan yi watanni ma'aikaci na bin bashin albashi.
Eh, haka ne.
Kuma a daidai wannan lokacin akwai mutanen da na riga na sani sun aji aikin gwamnati, kuɗinsu da suka fito suka shiga layin kasuwanci.
Mm. Mm.
So idan aka taho kuma daidai lokacin da aka fara a 99, lokacin da gwamnatin dimokuraɗiyya ta shigo, kaga san ta yi gyare-gyare na tsarin albashi.
Mm. Haka ne.
So wannan abun kuma za ka ga shi ya zaburai Da mutane kowa ya koma yana kwaɗayin aikin gwamnati.
Mm. Haka ne.
Saboda a lokacin ai za ka ga wanda ya gama secondary school ana bashi offer ta aiki.
Mm. Lallai.
Lokacin ban manta irin aikin ɗan sanda, za ka ga yanayin masu secondary school da waye, lokacin ana neman ma ma'aikatan, aka yi ta shiga aikin da sauran.
Mm. Lallai kuwa sosai. Eh, sosai.
Sannan kuma lokacin ba tsadar rayuwa kamar yanzu.
Haka ne.
Albashin daidai lokacin za ka ga yana isai ma'aikaci daidai gwargwado bukatun shi na yau da gobe.
Mm. Eh.
So yawwa, saɓanin irin yau.
Saɓanin yau.
So wannan lokacin ne da yawa ya zaburar da waɗanda da ba su da sha'awar shiga yin aikin gwamnati, wasu matasa suka koma makaranta, suka yi waye da sauransu.
Mm. Mm.
Wasu gidansu ma sun yi gadon sana'a amma suka batta, suka ga dai ai yanzu aikin gwamnati shi yake ci da waye, aka koma makaranta, aka ana jiran aiki.
Mm. Mm. Mm.
To kuma sai abin ya zo yawa.
Na'am.
Sannan kuma yanayin tsarin gwamnatocinmu, za ka ga gaskiyar magana da yanayin yawan al'umma, ba wadatattun guraben aikin da za a ce an wadatar da duk waɗannan matasa.
Mm. Lallai babu.
So abin da aka kawo yanzu in ka lura shine
Mm.
yawanci an bar sana'o'in, shi kan shi noman da ba a bashi mahimmanci ba, da yawan wasu abubuwa sun zo sun tafi daga ciki, ga yawan al'umma, sai ya zamanto kowa kuma so yake yanzu ya shiga aikin gwamnati ya samu.
Mm. Mm.
To kuma yanzu aikin gwamnatin ya zama abin da ya zama, samuwar shi ba abu ne mai sauƙi ba.
Mm. Mm. Na'am.
To shi yasa za ka ga ga tarin matasa waɗanda sun gama karatu ba aikin yi.
Mm. Mm.
Sannan yanayin sana'o'i, kasuwancin kanshi, in ka je yanayin guraren mu haka arewacin Najeriya, za ka ga yanayin kasuwancin yadda ya zama ya aka samu koma baya sosai ta fannin kasuwancin.
Mm. Na'am. Na'am, na'am.
To kaga yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta a halin yanzu.
To idan ana so a zaburar da matasanmu ko a ba su shawarwari yadda za su tashi tsaye, waɗanne hanyoyi ya kamata, ta ina ya kamata a ɓullo musu? Saboda wasu na ganin mutuwar zuciyar ta yi yawa, wanda a dalilin haka aka samu matsala na rashin tsaro, wanda sai ka samu matashi a unguwa yana ba da sirrin mutane ga 'yan bindiga ko ga masu satan mutane don kuɗin fansa.
Eh.
An yi ta samun haka musamman a jihohin arewa maso yamma.
Tabbas.
To irin wannan mutuwar zuciya, yaya za a yi a gaya wa mutane su fahimci, musamman matasa 'yan uwanka?
To in baka manta ba, a wancan maganar da muka yi da kai a baya, na gaya ma matasa a arewacin Najeriya sun kashi su kashi-kashi.
Mm. Mm, na'am.
Kamar yadda ne ma akwai matasan da zaka gan su jajirtattu ne, tun da suka taso cikin jajircewa suke na neman abin kai.
Mm, haka ne. Mm.
Mafi yawancinsu zaka ga abin yakan samo asali daga rashin gata ko maraici ko talauci ko makamancin haka.
Eh, haka mun yi wannan magana ƙwarai da gaske. Eh.
So su ta ɓangaren waɗannan matasan, ƙalubalen da suke samu saboda wannan rashin gatan, mafi yawancinsu ma ba su samu dama sun yi karatu ba.
Mm. Mm.
So kaga suna da takaitaccen ilimi na sanin ya za a yi su bunƙasa abin da suke, ko ba haka ba ne ba?
Na'am. Mm.
So sai ka ga cewa eh, ga su da hazaƙa da jajircewa irin tasu, amma kuma sun taho ƙarshe saboda rashin sanin ya za a yi su faɗaɗa wannan abin nan ɗin, ƙarshe sai kuma su dawo su wannan. Saboda misali in yaro yana matashi yana ganin yana samun kuɗaɗe, zai yi hidimar shi ta yau da gobe har ya rage wani abu, yana haka yana haka, kaga har ya zama saurayi.
Mm. Mm.
So duk a wannan lokacin yana iya yin wata hidima ya aje wani abu. So in aka kai matakin aure, sai ka ga kila in ba a yi sa'a ba, samun ya zo yana yin kankan da hidindimun shi.
Mm. Eh, lallai kuwa, lallai.
So in tafiya ta tafiya, kila an fara tara yara, ƙarshe kuma sai ka ga hidiman ma ta fi samun.
Mm.
Ma'ana kafin ma a samu abin da za a samu, wata hidima na jiran abin. To kaga wannan wani abu ne da ke tsaida mutum cak, wanda ba zai bar shi ya motsa ba.
Mm. Mm. Mm.
To kuma a ɗabi'a ta ɗan adam ma yau duk abin da kake kana ƙoƙari kana ƙoƙari, da kaga cewa wannan a ƙoƙarin naka ma ai bai isa ka ka yi abin da kake so, abin da Bahaushe ke ce ma da muguwar rawa gwamma tashi ko ai, sai ka ga gaba ɗaya jikin mutum ya yi sanyi ma, ya ce kai ni wannan wahalar da wai.
To. Gwamma ƙin tashi haka. Eh. Lallai.
To shi sai ka ga ƙarshe shi wannan an yi asarar wannan ƙoƙarin nashi.
Eh, lallai, lallai.
Daga wannan lokacin sai ya ga bai da wani tunani ya zai je wani abun, wannan dai abin da ya saba shi yake yanzu kuma bai iya gamsar da shi ya biya mai buƙatocin shi na yau da gobe.
Mm. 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 Na'am.
Ta ɓangaren waɗannan kenan.
Eh, na'am.
Sannan kuma akwai wasu ta ɓangaren waɗanda za ka same su, su ga su ba su da ilimin, sannan kuma ba su da wannan ƙoƙarin.
Mm.
Su mafi yawanci an fi samun irin matsalolin da ake magana na rashin tsaro daga irin wannan. Mafi yawanci su ma za ka samu akwai rashin gata na tasowa, ba cikakkar tarbiyya, sannan kuma Allah bai sa sun fada a hannu na gari wanda kila za su samu abin da za su dogara da kansu ba.
To lallai.
Shi ma akwai wannan ɓangaren. Akwai kuma waɗanda za ka samu sun yi karatu na zamani da waye, amma me kuma sun samu matsala ta mutuwar zuciya.
To.
Kamar maganar da muka yi, tun da na yi karatu dole aiki zan yi.
Na'am. Lallai.
Ba za ka iya duba ba a me zan iya yi, sai ka ga kai yanzu ni a ce ni ina da digiri ni zan yi sana'a iri kaza, ina da digiri ni zan yi sana'a iri kaza.
Iri kaza, eh.
Kullum yana zaune yana jiran aiki, ba aiki. To
Aikin ma kuma yana zaɓe ma ba kowanne ma yake eh eh.
yawwa, to yawwa, eh haka ne, aikin ma sai ka ga yana cewa a ni ba zan iya yin aiki kaza ba, sai aiki kaza, sai aiki kaza zan yi. So ƙarshe sai ka samu cewa ya zama irin su ne yanzu 'yan social media na 'yan siyasa, wanda za ka ga misali za a baka kuɗi ka ci mutuncin wane ko yawwa, ana amfani da su ko wajen yaɗa wasu maganganu na ƙarya ko wata farfaganda da waye.
Lallai kuwa. Ana amfani da su.
To kaga wannan shi kan shin illa ne, saboda za ka ta yi ma wani aiki wanda shi rayuwar shi ce kake gina, kai kuma baka san me makoma taka rayuwar ba.
Taka ba ƙwarai kuwa.
To duka irin waɗannan ƙalubale ne waɗanda ke fuskantar matasa. To a shawarce misali kaga inda mu matasa za mu dawo hayyacinmu, akwai hanyar da za a iya haɗa hannu a tashi tare.
To na'am. Na'am, kamar ta yaya?
Yanzu matashin da ya je ilimi yana da digiri.
Na'am.
So kaga ya kamata a ce yana da wayewar kai da zai samo wasu hanyoyi da za a bunƙasa wasu kasuwancin da yake ganin su in an bunƙasa su za su zama kasuwancin da za a dogara da kai. Misali wancan da nema magana yana da hazaƙa da waye, amma bai da tunanin ya za a yi haɓaka kasuwanci.
Eh lallai.
Shi kuma wannan ya je ya yi amfani da ilimin shi, to ya za a yi wane, ƙaddara misali a ce wane tela ne, ya iya sana'a ɗinki da waye, amma bai san ya zai faɗaɗa wannan sana'a ba.
Shi ma da amfani. Eh. Na'am. Eh. Lallai kuwa.
Kai kuma ƙila ka yi digiri kana da iliminka, so ya za a yi kai amfani da iliminka? Yanzu duniya a tayan hannu take.
Ƙwarai kuwa.
Ya za a yi kai sacin ka ga ya za a yi a bunƙasa wannan harkar sana'a ta ɗinki dan ya zamanto shi wancan maimakon ya jira he wancan ɗan unguwarsu ya kawo mai ɗinki ya ɗinka, a daga nesa za a iya kawo wa.
Ya zama daga nesa ana kawo.
A'a, ƙila ma misali akwai yanda za a yi a jona ya zama kamar kamfani yanda za a iya yin kayan masu inganci wanda ma har za a iya fita da su.
Oh, ba sai an kawo ɗinki ba. Eh, kai sai kuɗinka eh.
Misali ai yanzu bari in ba misali, yanzu in ka je yankin Inyamurai irin su Onitsha, Sa'aba, yanzu irin kaya irin su t-shirts, su jeans duk ana ɗinkawa a can, da takalma.
Eh.
Akwai takalma a 'yan Aba wanda in ba ka sani ba a nan kawai da yawan mutanenmu suna shiga mota su je can su sau su.
Eh sosai. Za ka ɗauka ɗan waje ne.
In ka je yanzu, in ka je Ariaria Market na Aba, za ka ga yadda ake yin takalma, wasu gwargwadon ƙarfi misali, wasu in ka je kamfani ne, wasu kuma shago ne za su aje mashin daidai ƙarfinsu suna yi gwargwado, haka za ka gansu.
Eh. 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 To, to.
To kaga irin wannan in aka ce yau ana yin shi ya zama wata sana'a ta dindindin wadda ba ta da lokaci. Misali kila wani mai ƙarfi ne zai sau material din yana da injina, kai kuma ka je ka koya, ya baka ga yanda za ka yi duk guda ɗaya in ka yi ga wannan ɗinka, shi kuma in an gama kamfani ne ya san yadda zai sayar da sauransu. Kaga al'umma ta samu abin da za ta dogara a kanta, kuma irin wannan al'umma ba za ta jira ta ce he gwamnati ta ba ta aiki ba, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne sosai kuwa, ƙwarai kuwa.
To kaga ya kamata a ce abubuwan da matasanmu suka mai da hankali yanzu akan shi kenan.
To.
Misali masu ilimi na boko su ga ya za a samu waɗannan hanyoyin, saboda muna da yawa. To ya za a samu waɗannan hanyoyin yanda za a raba wa matasanmu da irin wannan yanayin zaman banzan da kuma wannan barazana da ake ta samu na rashin tsaro. Amma yanzu yanayin zaman da ake yi, zaman majalisa, mutum ya gama, to shine gurɓataccen tunani yake shigar su.
To.
Saboda an zauna kullum labari ake na kuɗi, wannan zai wuce, wannan zai wuce, da waye da sauransu.
Za a ga manyan motoci, a yi ta maganan gidan wane da waye da sauransu.
Yawwa, to kaga
Ko an duba a yanar gizo an ga wata ƙasar ga irin yadda abubuwa.
yawwa, yawwa, to kuma shi zama yau ka hito ba abin da kake, ka zauna gobe ka hito, yana kashe zuciya, yana sa jikinka gabanka ma kansu ka ji ba su da ƙwari.
Lallai kuwa.
Misali duk ranar da za a ce yau, ni yanzu misali duk wani dalilin da zai sa a ce ba zan zo kasuwa ba, to rana a gaje zan yi ni sai in ji jikina ban jin daɗin shi saboda na saba.
To. Eh, duk ba daɗi eh. To.
Amma in na fito Saboda wannan abin da yake a cikin zuciyata na ya za a yi kasuwa ta ta bunƙasa, sai ya hana in gaji na gaji. Sai dai misali in na tashi na koma gida, sannan in gane cewa yau na yi aiki da yawa.
Lallai kuwa. To.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
So amma wannan zaman da matasanmu suke yanzu yasa zaka ga da yawa matasanmu suna sha'awai irin hanyoyi shortcut waɗanda kawai zaka je kai kuɗi ba tare da ka wahala ba.
Da ka wahala ba,
Shine zaka ga misali waɗanda suke kallon 'yan ƙwallaye a ce ai kaza yake samu a sati da waye, ka ga mutum ya dage, wanda shi ma samun ba abu ne mai sauƙi ba.
Haka dai, Alhaji Bashir, ban taɗi numfashinka ba. Ka koro bayanai, lokaci ya ɗan abin nan, bari mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga wannan gabar da muka tsaya. Jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da matashin ɗan kasuwa, wato Alhaji Bashir Sani Malumfashi, wanda yake ci gaba da mana bayanai akan abin da ya shafi kasuwanci a Ramadan da kuma irin yadda yake buƙata ya ga matasa musamman na arewacin Najeriya suna tashi tsaye domin dogaro da kayunansu. Kafin mu dora, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi, wanda kuma kafin mu tafi hutu rabin lokacin, idan ba ku sha'afa ba, muna kawo muku wannan tattaunawa ne ta cikin wannan shiri na kasuwanci a yau, wanda muke tattaunawa da matashin ɗan kasuwa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Bashir Sani Malumfashi, wanda muke tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi kasuwanci a Ramadana da kuma harkokin matasa da dogaro da kai. Alhaji Bashir, barka da dawa.
Barka dai, malam.
To madalla, ka koro bayanai ɗazu, lokaci ya ɗan harare mu muka dakata don wato numfasawa. To yanzu da muka numfasa, me za ka ƙara? Kana maganar
Yauwa, ina ma magana yanayin yadda yan matasanmu suke so su ga sun samu kuɗi cikin sauƙi.
Sauƙi haka.
So shine nake ma magana, zaka ga suna kallon ɗan ƙwallo su ce mai suna lissahin a sati yana samun kaza, a wata yana samun kaza, ko kuma irin mawaƙa haka ko waye. So duka abin da mutane ya kamata su fahimta shine ba wani abu mai mahimmanci da ake samun shi da sauƙi.
Lallai kuwa.
Shi kan shi dan ƙwallon da kake ganin ya kai wannan mataki, in ka bi diddiki wahalar da ya sha kafin ya kai wannan matakin.
Ba zaune- ba zaune- yawa, ba zaune Lallai kuwa, eh.
Sannan shi mai yin fim ko mai yin waƙa, shi ma in ka bi labarin shi sai ka ga kila ma kai ba za ka iya wahalar da yi ba.
Lallai kuwa sosai.
So rayuwa kusan wannan shine tsarin rayuwa na duk abin da kake so to ka wahala a kan shi kuma ka dage, duk wani ƙalubale da zaka fuskanta a kan shi ka jure, to insha Allahu zaka kai inda kake so. Babban matsalar da muke samu yanzu matasanmu, guri gare mu, ba mu da manufa. Ka san guri daban, manufa daban.
Manufa daban.
Guri wani abu ne kawai da zaka kudurta shi a zuciyarka wani lokaci don ya nishaɗantar da kai Amma ba zai taɓa tabbata ba in ba ka ɗora shi akan tsarin manufa ba.
Kawai. Manufa, to.
Ita kuma manufa wani abu ce wadda zaka aje a gaba, sannan ka tsara tsarin cin mata. Bari in ma misali. Yanzu misali ina nan zaune Abuja, sai a ce ina da manufata shine in je Kano. Ko kuma bari in dawo ma farko, a ce guri na ina da gurin zuwa Kano. In zan shekara nawa da wannan gurin, in ba tare da na yi hoɓɓasa ba, ba zan je Kano ba.
Lallai kuwa, buri ne kawai.
Guri ne kawai. Amma idan na maida shi manufa ce, to matakin farko zan fara tunanin ta wace hanya ake bi a je Kano.
Lallai kuwa.
Sai in ga a'a, ana shiga jirgin sama a je Kano, ana hawa mota a je Kano, kuma za a iya hawa mashin a je Kano, kuma za a iya hawa keke a je Kano.
To lallai.
Ka gane?
To wacce za ka
In kai za ma iya zuwa, za a iya takawa da kafa a je Kano.
Lallai.
To sai in duba yanayi na da waɗannan hanyoyin, wace ce zan iya bi. In ban da ta jirgi, ban da ta mota, ban da ta mashin, ban mata da ta keke.
To ya za ka je da kafa?
Ya za in tafi da ƙafa? To tunda manufa ce.
Mun ga waɗansu 'yan siyasa da ke tattaki.
Yawwa, tunda manufa ce, Sai in fara tafiya ta daga nan Abuja in ce zan je Kano. To kila in nai sa'a, tana iya yiwuwa ina barin Abuja sai kawai wani wanda ya san na nan Abuja sai ya gani ina tafiya a ƙasa, shi kuma Kano zai je, yana cikin mota.
wata hanya ta To.
Ka gane?
Tana iya yiwuwa haka.
Sai ya ce, "A'a, wancan ai wane ne." Sai ya faka, "Wane, ina zaka je?" Sai in ce, "Wallahi Kano zan je." Ya ce, "A'a, Kano zaka je? To zo mu je." Kaga na wannan ƙoƙarin da ne na fara tafiyar nan, Allah ya kawo man taimako da nan cikin sauƙi zan je Kano.
Lallai kuwa sosai.
To amma ka kaddara in yana cikin kawai wannan guri ne, za mu iya yin sallah da kai masallaci ɗaya, za mu iya zama majalisa da kai ɗaya. Kai za ka je Kano, amma ni ina da gurin Kano, ban san Kano za ka je ba, kuma kai baka san Kano zan je ba, ka wuce ka tai Kano ka bar ni a Abuja.
Alhaji Bashir, muna da ɗan tangarɗar na'ura, bari mu ɗan tafi hutu takaitacce mu daidaita wannan, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Dakace mu.
His mic is off.
Okay.
No, why is he not talking?
But it's talking before?
Did he talk before? I dey feel say the battery even don.
Check the mic number.
No, it's not the mic. Sir, please say something.
Hello?
Now that wire, oh, see, now this, if not the battery did remain too bad for them. Now this wire, okay, I think you drag it.
Okay.
Okay, you can see it.
Okay. Can he talk and confirm?
It's okay now. I think it's back to drag.
Okay. Please, please confirm first. Bari ya ba mu tabbacin tukun in yana jinka. Eh. Eh, let him talk. Kaɗan yi masa magana dai.
Hello?
Eh, okay. So, to madalla, da fatan za a gafarce mu bisa ga dan wannan tangarɗa ta na'ura da aka samu, wanda ake san da mu cewa muryar shi bakon namu ba ta fita yadda ya kamata. Alhaji Bashir, barkamu da dawo.
A barka ne, malam.
Yawa, so, mun yi ta datse kaɗa zo mun tafi hutu, yanzu kuma ka koro bayanai ta na'ura tana mana tangarɗa. Kana maganar bambanci tsakanin kuduri da kuma manufa, wanda har ka buga misalin in mutum ya kama hanya a tafiya Kano da kafa ya tasan mata, sai watakila Allah ya kawo wani agaji. Wannan kana buga misali ne, kila zai yiwu a rayuwar mutum yana da kyakkyawar manufa ya fara din wani agaji daga Allah ya zo masa.
Yau wato dama shine nake ma magana, dole sai ka yi wani ƙoƙari na rayuwa na ƙoƙarin cimma wannan manufai. To insha Allahu in ka sa wannan ƙudurin a ranka, to za ka cimma wannan manufai. Amma ma dama kana so ka zama kaza, kana so kai kaza, kana so kaza, amma baka gwaba shi ko kuma baka maida shi a tsarin manufa da za ka yi aiki don cimma manufar ba, to yana da wahala ka samu wannan biyan buƙata.
Akwai waɗansu matsaloli guda biyu da a zahiri suna addabar al'ummanmu a yau. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu gani. Na farko, akwai irin wannan kasala da mutuwar zuciya da kake faɗa. Watakila wani saboda mahaifinsa yana da hali sai ya zamana ya kashe zuciya, bai tunanin ya yi wani aiki saboda ga kuɗi. To a lokacin da mahaifin ya bar duniya, to sai kaga ko da an bashi wani kaso daga cikin wannan gado ɗin da aka bari ɗin, sai kaga nasa ya yi saurin lalacewa saboda bai ginu akan wani abu da ya iya motsa jiki ba. Sai dai kila ya zauna ya kashe, ko ya sayi manyan motoci ko manyan wayoyi, ko a yi ta sharholiya da abokai har kuɗin su ƙare, kuma ya dawo yana rara gefe. Ka kula da irin wannan matsala a cikin al'umma?
Sosai kuwa, wannan wani abu ne wanda yake faruwa a cikin al'umma. Sannan kuma shi daman wannan tabbas haka yake. In ka duba za ka ga akwai mawadata da suna da yara. Za ka ga wasu yaran suna kallon ai dukiyar iyayen ta ishe su, ba sai sun je sun nemi nasu ba.
Sun nemi wani abu
Su babban kalubalen da ake samu, abin da suka kasa ganewa a ciki shine shi harkar nema ko juya kuɗi su zama wani abu. So wani abu ne da shi ma koyan shi ake.
Haka ne.
Kuma ba rana ɗaya ake fara shi ba. Kuma su da yawa ma kasuwa da kake ganinta Ba wai buƙatar ta ce a fara ta da manyan kuɗi ba.
Oh,
Ita iyatan shine mataki. Misali, sai ka iya kasuwai, ka san misali me za ka so, me za ka saya, a ina za ka sayar, wa kuma wani irin abin za ka sau.
To.
Ka gane?
Eh, ya fi muhimmanci sama da jari mai yawa da ba a san kuma.
Yawa, ya fi muhimmanci. To ai misali za ka zo ka sa jarin, misali dan jari ka je ka so abin da kasuwa ba shi take buƙata ba, ko ka je ka so shi, ka je ka sa shi ba a mahallin da ya kamata a sayar da shi ba, ko ba gaskiya ba? So kaga in ka koyi kasuwan ne zaka san cewa eh, nau'in abu kaza ga gurin da ya kamata a je a sayar da shi, kuma ga irin nau'in abin da ya kamata a so, ko ba haka ba ne? Ai ana samun wannan kalubalen ga irin 'yan boko ko ma'aikatan gwamnati wanda zai aji aiki ya zo ya ce zai fara kasuwanci.
Lalle kuwa, lalle.
So wani kawai zai ga kila yana shigowa kasuwa sayayya, sai ga kasuwa kaza ta burge shi, kila yanda ake cika shagon mutumin da waye da sauransu. So amma bai san wannan mutumin kafin ya kawo wannan matakin irin matakan da ya tsallake kafin ya zo nan ba. Shi wannan bunƙasa kawai yake kallo. Yanzu akwai da yawa da na sani 'yan kasuwan mu, wani in kana hira da shi zai ce ma turin baro ya kawo shi Abuja, amma yanzu yana da shago kila ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Haka ne.
So kaga ya bi abun mataki mataki mataki. In kayan ne nau'i kaza, ina ake samo masu arha ko masu kyau, ina ake samo kaza, ina ake za ka samu mutum da shago ɗaya amma yana da gurin sayayya kila ya kala biyar. Abu kaza in dai ina son wanda nake so hina je kuri kaza, abu kaza in to irin wannan zaka same su. Kaddara idan wani yana cikin 'ya'yan mawadaci da aka bashi kuɗi, ɗora kawai zai ci gaba.
Haka ne.
To amma wanda shi yau aka bashi, yau ya fara, to zai ga ya ma za ka ga ba zai iya yadda ya zauna ya ce wai ga kuɗi zai zauna da yunwa ko ya tattala abin nan, saboda shi kaga ɗan kasuwa yana yin hidima ne gwargwadon abin da kasuwa ta bashi, ko ba haka ba ne? Yasa za ka ga akwai manyan 'yan kasuwa da za a ga manyan 'yan kasuwa ne, amma za ka ga suna da ƙarancin Facaka, ba kamar za ka ga wasu ba su kai rabi rabin sa ba, amma saboda ba ta hanyar kasuwanci suka samu kuɗi ba, yanayin kashe kuɗin sa akwai bambanci.
Suna taka tsantsan. Wato ba jarin ake kallo ba, ribar da take shigowa aka
Yawwa, shine ake kallo, kuma ko ita ɗin ana tunanin ya za a yi ta ci gaba.
Ita ribar ba.
Yawa, ita ribar misali ya za a yi ta ci gaba. Ai ba wani ɗan kasuwan da yau ka ci ribar kaza yau ka ce wai ka ta ishe ka. Kullum za ka riƙa tunanin ya za a yi ka faɗaɗa, ya za a yi ka faɗaɗa da sauransu, haka kai wani matakin da abin nan.
Kasuwanci haka ne sosai.
To duka wannan shi ma wani ƙalubalen ne waɗanda gaskiya ana samun shi da yawa yanzu, wanda za ka ga yawa an mutu an ban mai dukiya, amma kayan ka ce mai ka ji ana cewa kuɗin gado ba su da albarka ko ma to gaskiya duka yanayin matakan da ya kamata a bi ne na ta yadda su ba a bi ba.
Alhalin ba a Haka ne. To sai ɗaya matsalar kuma da ta shafi kamar mutum ne ya taso a gari yana ganin shi ɗan gidan wani ne kaza kaza, ba zai iya ƙaramar kasuwa ko ya yi wani aiki ƙarami ba. So wasu sai suke ganin cewa kamar hikima ce, to ka bar garin ka tafi wani garin da ba a san ka ba, ka je ka fara ko tura baro. Ɗazu da kai misali, wani ya zo ya je wani gari ya fara tura baro, yanzu cikin wasu shekaru su ne attajiran da ake lissafi. Wannan dabara tana taimakawa ko yanzu da zamani ya riga ya kawo abubuwa da yawa, akwai yadda mutum zai rayu cikin al'ummarsa ko da yana gudun wato wani abu da za a ce an rena shi?
Eh, to shi daman wannan gaskiya daga yanayin ƙuduri ne ko yanayin tsari ne na mutum. Amma tabbas ɗin idan mutum yana da zuciyai ta ya za a iya nema, amma kuma yana jin nauyi, eh tabbas in ka taso cikin al'umma, musamman ana ganin abu ne wanda ka fi ƙarfin shi da waye, to yanayin al'umma, yanayin furucin su, wani zai iya ya sage ma gwiwa, sai a ce kamar wani ko su wane ko waye, ko kila da yana da gata, ko jarabta rayuwa ta same shi da lokacin da aka tashi da gata, kila ko jarabta ta mutuwan mahaifa ko waye, ya shiga wani yanayi. So waɗannan su kila waɗanda suka san shi lokacin da yake da gata za su riƙa cewa kai wai wane ne kaza. To irin waɗannan abubuwan zai riƙa jin su bai jin daɗi. Amma kamar maganar da kai, eh, ya bar garin su ya tai wani gurin da ba a san ma wane ne shi ba, shi ma hikima ne, saboda yanda yake da wannan zuciya in ya taho, idan har Allah ya sa yana da rabo, ko Allah ya yaulata mai arzikin shi, sai ka ga abin ya zama tarihi.
Na'am. To kamar yanayin su waɗannan mutane da ke irin waɗannan maganganu, don kamar akwai umarnin da musulunci yake yi na, in zan tuna wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka bar abin da babu ruwanka a ciki, abin da duk bai shafe ka ba. To irin wannan kalaman da mutane suke yi, ko kuma da an san mutum da mota sai aka gan shi ƙasa, sai a fara wani ina motar ya aka yi, wani ya shiga cikin al'amuran mutane ya yi ta bin diddigi yana tonawa.
Diddigi.
So waɗannan su me ya kamata a ce musu a kan irin wannan?
To ai kamar maganar da kai, shi ma wannan wata matsala ce ko wani babi ne da na musamman, saboda tsakani ga Allah a yanzu al'amarinmu na tarbiyya ta musulunci muna nema mu sake shi, musamman a ɓangaren mu'amala. Saboda za ka ga daidai gwargwado har yanzu in ana maganar ibada a arewacin Najeriya, za ka ga ana da ƙoƙari. Misali, za ka ga duk lokacin sallah za a cika masallaci, ko da ruwa ake ko mun sanyi da asuba da waye dai da abin nan da sauransu, da ana da wannan ƙoƙari.
Haka ne. Lallai kuwa sai fito.
So babban ƙalubalen gaskiya shine a yanayin mu'amalar mu ta yau. Mu'amala ta yi mun ban san me zan misalta abun ba, kuma shine babban ƙalubalen da muke tunkara a yau.
Haka ne.
Saboda wannan shiga magana da ba ruwanka yanzu yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake da tasiri a social media, musamman ga matasa. Kuma shine babban haɗarin da duk mai hankali yake hango ma arewacin Najeriya ko ma ƙasar nan gaba.
Ake fuskanta.
Saboda daga lokacin da aka waye gari yanzu yau ba wani mutum da ake ganin kimar shi ko darajar shi wanda ya wuce a ci mutuncin shi.
Eh, lalle an samu matsala.
Kana To kaga an samu matsala. Yau a arewacin Najeriya nan shekarun mutum ko ilimin shi bai hana ƙaramin yaro ya zage shi.
Lallai kuwa.
Sarauta ko wadatar shi ko waye bai hana ƙaramin yaro ya shiga mutuncin mutum ya zazzage shi ko tsohon shi ko waye.
Ko tsufansa.
Zaka ga malamin addini ya zo ya yi magana, kai da kana komi baka sani ba, kuma ga ƙarancin shekaru, amma wai kai ne zaka zo ka faɗi mummunan magana a kan shi. Kaga wannan wace irin abin nan ne kuma wanda ba tarbiyyar mu bace asali, ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kawai da sunan dimokuraɗiyya ko kuma harkar ci gaba na social media wanda kowa yake da hanya mafi sauƙi ya isar da saƙo, to sai kuma abin yake nema ya zo ya gurɓata tarbiyyar matasanmu.
To Allah ya kyauta.
To kaga wannan abubuwa ne waɗanda suke da haɗari.
Gaskiya ne.
Ya kamata kuma gaskiya da yawa mutane ta ɓangaren wannan tarbiyya da iyaye da waye a dawo, mu dawo hayyacin duk wanda kake da iko ka faɗa mashi, ka ja mashi kunni, saboda wannan ba abu ba ne mai kyau.
Lallai kuwa.
Ya zamanto cewa yau matashi ya je ya zage, ya ci mutuncin wane, ya wannan ba bai ɗauke shi bakin komai ba. Yau in mutum ya faɗi magana da ba ma ba, a kila a ce a Facebook ne, so ba wani dalilin da kai mai magana, ka ƙyale shi da abin shi, kai ka riƙe ra'ayinka.
Gaskiya ne.
Saboda Allah ya yi mu da mutane mabambanta, kowa da fahimtar shi kuma da ra'ayin shi, kuma baka iya canza wani, wani bai iya canza ka.
Gaskiya haka ne. Ba ka
To ta dalilin a ce wai dole sai wani ya bar ra'ayin shi ya bi naka, kuma ya zamanto hanya ita ce ta cin mutunci da zagi, ba wai ta faɗakarwa ko ilmantarwa ba, kaga ba abu ba ne mai kyau, ko ba gaskiya ba?
Lallai kuwa gaskiya ne. To Alhaji Bashir, mun ɗan koro bayanai, lokaci ya mana halinsa. Ma mu iya cewa muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna akan wannan abin da ya shafi maudu'in matasa, kuma za mu so mu ci gaba da ɗorawa akan wannan saboda mu ma mu ga yadda za mu yi mu gyara abubuwan da halin da ake ciki.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Madalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. To masha Allah.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kaya tare da matashin ɗan kasuwa, wato Alhaji Bashir Sani Malumfashi, wanda muka tattauna kamar yadda kuka gan shi abin da ya shafi kasuwanci da kuma hanyoyin da matasa ya kamata su bi domin, wato ba ƙuduri ba, domin kyautata manufa, domin samar da ingantacciyar gobe. Da fatan an ji daɗin kasancewa da mu kuma an ɗauki darussa ɗaya ko biyu a cikin wannan shiri na kasuwanci a yau, wanda ya zo muku ta wannan kafa na wato Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ni Umar Muhammad Gombe a wato a madadin shi bakon namu da kuma ita wannan kafa da kuma wato ku da kuka saurare mu, muke cewa mu yi ni lafiya, da fatan za a sha ruwa lafiya. Ku tare mu a shirinmu na gaba domin zuwa da wani wato sabon maudu'in na daban.